Ya tabbata daga Sa'ib dan Yazid yace salla bina Ammaru bin Yasir, Ammaru dan Yasir ya mana sallah salatan ba aujaza fiha, sallah ce amma sai ya takaita ta. Wannan yana daga cikin sunnar Manzon Allah jama'a. Idan aka zo yi wa mutane sallah a takaita, kar a ja sura mai tsayi, kar a tsawaita, saboda wannan yana gajiyarwa. Annabi ya hana, ya yi wa Mu'azu dan Jabal fada akan haka, cewa ya daina tsawaitawa mutane, da sahabbai da yawa suna ainihin wato kiyaye wannan. To don haka sai aka samu Ammaru ya ɗauki wannan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya takaita wa mutane sallah. Faqala lahu ba'dul qaumi, sai wasu daga cikin mutane suka tambaye shi, laqad khaffafta aw aujazta salata, haƙiƙa ka sauƙaƙa, ka yi mana sallah takaitacciya. To kaga kuma halin mutane, idan kai da tsayi mutane su yi ihu, to an kai takaita ma wani ya ce tab fijo yanzu har an yi da zahar din. Ma'ana duk abin da kawai mutane sai sun yi magana, ka bi su a hankali kawai, ka yi iya abin da zai zama Allah ne ya ce a yi, annabi ne ya ce a yi. Surutun su ka rabu da shi, wallahi ba za su bari ba, ba za su bari ba. Ka yi daidai su yi magana, kai ba daidai ma su yi magana. Allah ya sauwaƙe. Suka ce masa ka takaita mana sallah, ka yi sallah takaitacciya. Faƙala, sai ya ce masa amma ala zalika, amma akan wannan sallah da nai, faqad da'awtu fiha bi da'awatin yastami'uhunna sami'tuhunna min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. A cikin wannan sallar da ku kuke ga nayi ta gajeruwa, yace wallahi ban idar da ita ba sanda na karanta wata addu'a wanda na ji ta daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Falamma qama tabi'ahu rajulun min alqaumi. Da Ammaru dan Yasir ya gama wannan maganan sai ya tashi ya tafi. Sai wani daga cikin mutane masu wayo, haka ake yi idan malami yayi jawabi yayi jawabi, sai ka nemi excuse, malam da Allah ka bar lokaci ina so in ganka. Sai baka lokaci ka ce malam na ji kayi bayani akan kaza akan kaza, ban fahimci abin nan sosai ba, don Allah ina so a ƙara mun bayani. Wannan yana daga cikin abin da sahabbai suke yi. To kaji ba ma a tsakaninsu da Annabi Muhammadu ba, hatta a tsakaninsu da malamansu sahabbai suna yin haka. Sai wannan mutum sai tahi ya bi Ammaru ɗan Yasir. Wasu malamai suka ce huwa Ubayyun, wasu suka ce Ubayyu ɗan Ka'ab ne. Fasalahu an du'a, Ubayyu sai ya tambayi Ammar ya ce wacce addu'a ce kace mun kace mana ai a cikin sallar da kai mana duk da takaitacciya ce amma ka karanta addu'ar manzon Allah, wacce addu'a ce? Thumma jaa fa akbara bihi alqawm. To shi kuma ainihin wato Ammar sai ce to mu koma a karanta kowa ya ji, ba kai kadai ba. Ba laifi idan ka ga tambayar da wani ya keɓe ma za ta amfanar da al'umma, sai ka ce to ka bari sati mai zuwa gurin karatu za mu amsa ta don kowa ya amfana. Wannan duka sunnar sahabbai ne jama'a, sunna ce ta manzan Allah. To sai suka dawo gurin ainihin wato mutane. Faƙala, sai Ammaru ɗan Yasir ya ce abinda na karanta a cikin sallar na addu'a shine na ce Allahumma bi ilmikal ghaib, ya Allah da iliminka na gaibi, wa qudratika alal khalq, da kuma iko da kake da shi akan halittarka, ahayi ne ma alimtal hayata khairan li, Allah ka raya ni matuƙar rayuwata ita tafi alheri. Kaga kenan idan kaga ka ci gaba da rayuwa to rayuwarka menene? Alheri ce. Idan kuma Allah ya ɗauke ka to rayuwarka sharri ne, mutuwarka ce menene? Muhammad Nasiruddin Albani ya kawo ta a farko farkon littafinsa Kitabul Janaiz ko a Ahkamul Jana'iz, ya kawo ta ƙarƙashin babin cewa duk yadda rahin lafiya ta kai wa bawa to kada ya fatan mutuwa, ya ce ni kan ma Allah ka kashe ni, duk yadda rayuwa ta yi kunci. To amma yanzu ka duba wasu wanda ba su san wannan shiriyar ta Annabi Muhammadu ba, yadda suke zuwa suke rataye kansu, mutum ya sha guba ya mutu, mutum ya yi kaza saboda wai rayuwa ta mar ɗaurin huhun goro. To ai yanzu da ka bar nan inda za ka je rayuwar kuma da za a yi ma ɗaurin huhun menene za a ce maka? Ai ya fi na goro ai ko? Saboda ka kashe kanka. Ka duba rahin tunani da rahin shiryuwa da sunnar Annabi Muhammadu. Mutum ya kashe kansa wai saboda matsala, bai san nan ne ma ya shiga matsala ba. To Annabi ya ce idan mutum rayuwa ta yi mar kunci ko rahin lafiya ta yi mar tsanani, kada ya fatan mutuwa. Sai manzon Allah ya ce amma idan ya ga ba makawa sai ya yi fatan, to yi wannan addu'ar: Allahumma ahyini idza kanat hayatu khairan li wa tawaffani idza kanat wafatu khairan li.
Allah ka raya ni idan rayuwa ta ce tafi alheri, in kuma mutuwa ta ce tafi alheri, Allah ka kashe ni. Manzon Allah ya ce duk abin da ya faru da kai da izinin Allah shine alheri. Allah ka datar da mu. Da haka Ammaru dan Yasir ya ce wannan shine abu na farko da na roƙa. Na ce sannan wa tawaffani idza alimta alwafata khairan li, ka kashe ni idan ka fahimci cewa mutuwa ta ita ne alheri. Sannan sai na sake cewa Allahumma wa as'aluka khashyataka fil ghaibi wa shahadati. Allah ina roƙonka ka sa mun tsoronka a fili da kuma a ɓoye. Allahu akbar. Akwai wanda in suna bainar jama'a ko suna gaban mutane ko suna gurin taro ko suna gurin kaza ko limami akan mimbari ko kaza, sai ya nuna muku shi mai tsoron Allah ne. Amma na rantse da Allah yana keɓewa inda ba kwa ganin shi, Allah ne kaɗai ya san me yake aikatawa. Allah ka tsare mu daga wannan mummunar ɗabi'a. Ina roƙonka ya Allah ka azurta ni da jin tsoronka a fili da kuma ɓoye, a gaban jama'a da kuma ni kaɗai tsakanina da kai wanda ba kowa. Wannan jama'a in mutum bai da wannan, wallahi ka auna kanka, shin in kana gaban jama'a ya kake? Idan ka keɓe ba wanda ke ganin ka ya kake tsakaninka da Allah? A harkar kasuwa ne, yi tunanin haka. A harkar zamanka da iyalai, yi tunanin haka. A harkar ɗalibai, yi tunanin haka. A harkar makaranta, yi tunanin haka. A aikin gwamnati a ofis, yi tunanin haka. Kai ne ogan suwa ne, yi tunanin haka. Kai ma'aikaci ne guri kaza, yi tunanin haka. An baka amanar dukiyar jama'a, yi tunanin haka. An baka amanar shago, yi tunanin duk abin da kake ciki. Ka tuna idan masu abin ko wanda suke da alaka da abin suna nan, ya kake a fiyarin? Idan ba sa kusa, ya kake a fiyarin? Saban Allah idan akwai jama'a, ya kake kauce mar saboda ganin jama'a? Idan ba kowa, ya kake zake mishi? Na rantse da Allah, duk mutumin da bai kawo irin waɗannan a cikin tsare-tsaren rayuwarsa, to yana da hatsari a cikin rayuwarsa. Allah ka tsare mu daga wannan mummunar ɗabi'a. Da haka Ammar ya ce na roƙi Allah cewa Allah Maɗaukakin sarki ka sa mun tsoronka fil ghaibi wa shahada, a ɓoye da kuma a bayyane. Wa as'aluka kalimatal haqqi fil ridha wal ghadab. Sannan Huzaifa abin nan Ammar ya ce na roƙi Allah, Allah ya azurta ni da maganar gaskiya ko da na fusata, ya zama duk abin da zai fito a baki na gaskiya ne. Haka idan a cikin abin da yake na yarda ne, ma'ana na samu nutsuwa, abin da aka yi min yayi, ya zama kar wannan ya ruɗe ni na hau bambaɗanci, kar wannan ya ruɗe ni na hau maganganun da za su zubar min da mutunci. Ka san wani idan an masa to sai kuma ya kiɗime, sai ya dinga maganganun da za su mai da shi kamar bai da daraja ma a gurin wanda suka yi mar. Wani kuma an bata masa rai sai ya ta maganganu da hayaniya da har za ta sa ya faɗi maganganun da Allah ma bai yarda da su ba, manzan Allah ma bai yarda da su ba. Wannan sahabi Ammaru dan Yasir, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi, ya ce a cikin addu'o'ina na cewa Allah, Allah ka bani ikon faɗin gaskiya a cikin halin yarda da halin fushi. Allah ka azurta mu da wannan ɗabi'a. Wa as'aluka al-qasda fil faqri wal ghina. Allah madaukakin sarki ina neman ka gwargwado cikin talauci da wadata. Allahu akbar. Mana idan talauta na Allah za ka yi, to Allah ya sa kar talaucin ya mun kunci, ya mun daurin huhun goro. Haka in wadata za ka yi min, Allah kar ka bani wadatar da za ta wuce gona da iri ta sa ni in hallaka. La hawla wala quwwata illa billah. Kalimatun ko kalimatun yambaghi an tuktaba bima'i dhahabi wal fidda. Wallahi kalmomi ne na addu'o'i wannan sahabi yayi wanda sun kai a ce an rubuta su da ruwan azurfa da zinari. Yace in talauta na zaka yi, Allah ka yi min alqasda, gwargwadon talauci, gwargwado madaidaici. Haka in gina wadata ce, Allah ka yi min gwargwado cikin wadata. Kar ka yi min talaucin da zai sa sai na yi sata, sai na yi kaza, sai na yi kaza, sannan in sami yadda zan yi da rayuwa, na rasa inda zan sa kaina. Haka kuma kar ka min talaucin da abin nan wadatar da za ta sa ni in fita a hayyacina, in gane cewa kuɗina ne matsalata. Akwai waɗanda suna ganin a rayuwarsu kuɗinsu shine damuwarsu. Idan dai suna buƙatar abu, kawai za ka ji ma ya ce ba kana da kuɗi ba, ina da kuɗi ba, ai an gama ai. Yasa da yawa wasu Allah yana jarrabar su, sai su nemi abun da kuɗin, wallahi sai su rasa.
Dan Allah ya nuna musu wallahi ba kuɗi ne ke horar da komai ba, Allah ne ke horewa. Haka ne ko ba haka ba? Allah ka sa mu yarda da Allah sama da yadda muka yarda da dabarbarunmu da hikimominmu, ya Allah. Amma dan Yasir ya ce sannan na roki Allah, wa as'aluka na'iman la yunfadu ko la yanfadu, ina neman ka da ni'imar da ba ta karewa ya Allah. Ni'ima kai ta mun ni'ima, kai ta mun ni'ima. Akwai wanda zaka ga tun tasowar samana wallahi har ranar da ya koma ga Allah a cikin ni'ima yake, bai san matsala ba, bai san damuwa ba, bai san wani tashin hankali ba, kuma tare da haka yana kan tafarkin Allah. Allahu akbar. Allah kai mana wannan ni'ima ya Allah. Tun tasowarsa bai san matsala ba, duk abin da ya tunkara Allah sai bashi nasara, kuma tare da haka yana kan tsarin Allah. Allah kai mana wannan ni'ima ya Allah. To ya ce ina roƙonka ya Allah kai min ni'imar da ba za ta ƙare ba. Wa as'aluka qurrata ainin la yanqati'u. Sannan Allah ina roƙonka ka sanyaya min ido irin sanyayawar idan da ba zai taɓa yankewa ba, ma'ana duniya da lahira. Allah kai mana wannan tagomashi. Wa as'aluka ridha ba'da al-qada. Allah ina roƙonka yarda bayan ka hukunta. Bayan ka hukunta wani abu, to Allah ka sa na yarda da hukuncinka. Shine muhallin shahidin mutum da muna gagana ne akan ar-ridha wal qana'a. Shine dalilin da yasa muka kawo hadisin. Wa as'aluka bardal aishi ba'da al-maut. Sannan ina roƙonka Allah ka sanyaya min rayuwata bayan na mutu, in shiga cikin ni'ima tun daga kabari na har aljannat firdausi. Allah kai mana wannan ni'ima. Wa as'aluka lazzatan nazari ilaika. Sannan ina ayin ila wajhika. Sannan ina roƙonka ka zamun jina da ganina da gangan jikina ta hanyar ganin fuskarka ya Allah. Ya Allah ka nuna mana fuskarka a gobe kiyama ya Allah. Saboda jama'a, ganin Allah ya fi zaman aljanna daɗi. Haka hadisi ya bayyana, ganin Allah ya fi aljanna daɗi. Yasa a cikin Alƙur'ani Allah ya ce wujuhun yawma izin nadira, wasu fuskoki a ranar kiyama suna cikin annashuwa, suna cikin nasha-nasha. Abinda Bahaushe ke cewa nasha-nasha, kai daga ji an ce ai wane yayi nasha-nasha, to ka san ya shiga jin daɗin da bai misaltuwa. To Allah ya ce wasu fuskoki, Allah ka sa muna cikin waɗannan fuskoki ya Allah. Nadira, yawma idhin nadira, a wannan rana suna cikin nasha-nasha. Kamar ka tambayi Allah saboda me suka samu wannan nasha-nashan, saboda me suka samu wannan ni'ima, Allah ya ce ila rabbiha nazira, saboda za su ga ubangijinsu. Allah ka nuna mana Allah, Allah ka nuna mana Allah, Allah ka nuna mana Allah, Allah ka nuna mana fuskarka ya Allah. Wa shauqa ila liqa'ika fi ghairi dharra'in mudirra. Sannan Allah ka sa mun shauki lokacin da zan gamu da kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar. Wallahi wannan ni'imar ta ƙarshe ba kowa Allah yake yi wa ba. Ranar mutuwar ka ka dinga jin gara ka tafi ka je ka gamu da Allah, domin Allah zai nuna maka wasu alamu ne da za su zama cewa za ka ji cewa gara ka mutu ka tafi lahira akan ka zauna a duniya. Ka dinga jin shauƙin gamuwa da Allah. Wa shauqa ila liqa'ika, da shauƙi da bege da godo da fatan gamuwa da kai ya Allah. Fi ghairi darra mudirra, ba tare da wata cutarwa mai cutarwa ba, wala fitnatin mudilla, ba tare da wata fitina mai batarwar da mutane ba. Allah kai mun wannan arziki, Allah ya mana wannan arziki gaba ɗaya ku bayan Allah. Allahumma rabbana, ya Allah ubangijin mu, zayyinna bi zinatil imani, Allah kai mana ado da adon imani. Amma dan Yasir ya ce na faɗi wannan, waja'alna hudatal muhtadina, sannan ka sanya mu mu ne shugabannin shiryayyu. Idan ma za a shiryu to sai an kwaikwayi shiriya daga gurinmu. Allah ka sa mu zama irin haka ya Allah. Waja'alna lil muttaqina imama, ka sanya mu mu ne shugabannin masu tsoron Allah gaba ɗaya a duniya. Jama'a, wannan ɗaya ne daga cikin wannan hudubobi wanda muka yi musu take da ar-rida wal qadr, abin nan wal.